To in kana so ka haɗa spices ko flavor and aroma da za ka yi amfani da shi, sai ka yi amfani da kanumfari kaɗan, gyaɗar ƙamshi kaɗan, citta kaɗan. Kun gane? Haka tafarnuwa. Tafarnuwa ma a yi amfani da ita kaɗan. Saboda su abubuwa ne da daga an ji su an san su. Daga an ji su an san su, suna da daɗi a girki amma ana jin su an san su. Kenan kar ka ƙi sawa, za ka sa su amma kaɗan ne. Sai ka tuno duk sauran spices da kake amfani da su, ka haɗa su ka yi blending. In ka sa zai tashi a flavor and aroma ɗinka, kuma babu wanda zai ce ba haka bane ba. In fact, za ma ka fitar da Maggi mai ƙamshi na musamman, wanda duk wanda ya ji zai ce, "Kai, wannan ƙamshin magin nan ni ƙamshinsa ya burge ni, ya mun daɗi." Kun fahimci abin da nake nufi? Akwai baya-bayan nan somehow they are looking confused. Kun gane me muke yi? Kan bayan tashi wani ya kasa faɗa mun. Kar in tashi wani fa ya kasa cewa ga me nake nufi. So idan ka yi wannan kenan ka tashi flavor and aroma ɗinka, or else duka ma wannan bai maka ba, sai ka shiga kasuwa ka ce, "To yanzu bari in je in duba duk wani spices." Kun san ga spices kala-kala na cikin leda ko? Bari in je in duba spices banda curry, saboda ba ma buƙatar turmeric a ciki. Curry kuma dole sai da turmeric. Sai ka ce, "Okay, wannan spices ɗin meye wannan?" Sai ka duba sai ka ga an ce chicken spices. Kun san akwai chicken ya fi kala 100. Ga su nan chicken, beef. To in kika ga dama sai ki zama na musamman ki ce duk spices ɗin da kake da shi, chicken da beef duka kawo mun. Sai ya kawo miki, sai ki ta tarawa, nan chicken nan beef, nan chicken nan beef, nan chicken nan beef. Okay, bayan kin gama sai ki duba wa'anne ne suke da color da yawa. Wanda yake da kala da yawa ba kya buƙatar sa, domin zai tampering miki kalar magin ki, sai ki cire shi. Sai ki haɗa, okay, wannan ka bani na 500, wannan ka bani na 500. In kika zo kika zazzage su guri ɗaya, za ki fitar da chicken Maggi, za ki fitar da beef Maggi. Bari kuma ku ji, idan kuka ga an sa ba ga Maggi a kasuwa ba, wani an sa masa hoton zakara an ce mai zakara. Wani an sa hoton saniya an ce mai saniya. To jama'a, saniyar aka tatse aka yanka ne aka yi magin da ita? Akwai waɗanda suke yin, is true, akwai waɗanda suke yi kamar wannan magin na masu diabetes. Zan faɗa muku cewa okay, za ki iya busar da nama ki haɗa wa mutum da shi, especially chicken, saboda mai diabetes ba a son shi da jan nama. Amma wannan foto ne don a gyara kasuwa. Ba wani wanda zai iya siyan nama wai don ya zuba shi a Maggi, magin kasuwa. Kamfanin Maggi Star kullum 80 million cubes suke fitarwa. 80 million cubes kullum. To in dai da shanu a magin nan, shanu miliyan nawa za a saka a magin? Ai sun sa kaɗan su sa 1,000. Da Allah jama'a, da akwai sauran shanuwa yanzu a arewa? Tunda a kudu dai ba a kiwon shanu. Ai da ba za yanzu da ba sauran shanuwa a arewa. Saboda magin da muke ci in kuka duba yayi yawan da duk abin da za a ce mana naturally yake fitowa ake amfani da shi. Idan dai yau za ki tsinke albasa, gobe ki dawo ki tsinki wata. Wallahi yawan magin da muke sha, in dai an ce albasa ce ta gaske a cikinsa ita kaɗai, wallahi da yanzu ba sauran albasa, irin ta ma ya ƙare. Kun fahimce ni? Muna fa shan Maggi a arewa ba kaɗan ba, ba ƙaramin Maggi ake sha ba. Ba ƙaramin Maggi muke sha a arewa ba. Gyaran kasuwa ne. Wani magin kuma is true, sai ki ji yana ƙarni. A gaban ido na ni abin da nake gani a yawon da nake, mace ce gida haka a bayan gidanta. Sai ta ɗan tashi ƙaramin factory, tana da sealing machine da komai da komai, da ita da 'ya'yanta. Madam Ngozi Maggi take yi. Idan ta tashi ta siyo duk kayayyakin da za ta yi Maggi, okay, sai ta ce to dama tana da mini factory ɗin da take yin irin su wannan shawarma ɗin, su pizza, su wane ne tana kaiwa. Sai ta gano harkar Maggi, ta ce wannan fa ta fi ci. Kuma ita arewa take so ta kai Maggi domin su a can ba sa shan Maggi. In sun yi shi ma ai mu suke kawowa. Therefore, a wannan mini factory ɗin nata, idan ta siyo kajinta da za ta zuba su a wannan abin da take yi su shawarma, sai ta sa a tukunya ta tafasa. Ko albasa ba ta sawa. Da na tambaye ta me yasa ba za ki sa albasa ki sa kayan kamshi ba saboda kada ya mana ƙarni, ta ce, "You people, in aka sa muku albasa, I you be like there is no presence of any meat inside. I need to leave the water just like this." Ya kamata a ce wannan ruwan haka kawai yake. Babu wata maganar wai an sa albasa, saboda ƙarnin take so ya fito. Da ta zo mixing Maggi sai ta zuba kalarta a cikin wannan ruwan ƙarnin, sai ta mixing da shi. Suka je suka saka a ɗan mini abun sealing ɗinsu, ya musu sealing, za ku ga irin magin yana da ɗan tsaho. Kun san asali inda za ku gane cewa wannan ba daga kamfani yake ba, duk magin da kuka ga ya fi girman Star, local production ne. Ba akwai su ba? Za ku ga wanda shi tsawo ne da shi. In dai kuka gan shi ya fi girman Star, local production ne, domin asalin mashin da yake fidda cube ɗin Star yana da tsada.
Kenan ba ƙaramin kuɗi za ka sa ka siye shi ba. In baka da wannan kuɗin, sai ka samo wanda zai maka local production, kai amfani da maybe silicon moly, domin ana so a ɗauke hankalin mutane. Sai a yi shi haka, sai a samo masa hoton zakara. Kai kuma daga ka buɗe shi ka ji ƙarni, what do you think? Ai wannan dama akwai nama a ciki. Amma wannan ruwan ne ta tafasa shi, kuma naman ta je ta yi wancan production ɗin da shi. Shi kuma wannan 'ya'yanta suka yi mana mixing Maggi, kuma gashi Maggi yana ƙarni, na mutu a zaune. Ni ba abin dinga bi gida gida a arewa ina cewa kar ku dinga sayan wannan magin, ga yanda ake yi da shi ba, ina zan je in same ku in gaya muku. Kun gane? Amma dai ni abin da na kalla shine yanzu mu abin da za mu ɗauka, kuma sun sa hoton zakara sun ce it is beef. Ƙarya ne. Wannan ba zakara ba ne, kaji ne ta tafasa ta zuba mana ruwan, ta ɗauke naman ta je ta yi uzurin gabanta da shi. To na ji ruwan nama yana da amfani a jiki, amma irin wannan ruwan naman gashi kuma muna jin ƙarni. Ba dan Allah ba kwa zuwa kasuwa ku sai Maggi ku je yana ƙarni? Dan Allah ba a saya? Mafiya yawan mu da za a je ma yara yara da za a musu aure, sai a ce wai haɗin Maggi za ka mun, haɗo min na 2,000, sai ya haɗa miki Maggi ya kai kala 20. Sai ka ɗauko, ba haka ba ne? Ban sani ba a Bauchi, amma mu a Kano ana yin wannan. Za a je a ce haɗa min haɗin Maggi, a haɗo miki ya fi kala 30. Duk a tattara a tattara, in kika zo kika dafa abincin sai ki ji tsohuwa mai shekara 80 in ta miyar kuka ta fito wannan yarinyar daɗi. Because ita ta san abin da ta yi amfani da shi. So in choosing your flavor and aroma, mu ne muke zama wise, kuma a nan ne muke ta faɗa cewa a rage intake na chemical. Kun gane? A rage intake na chemical, you use fresh herbs. Idan kuka san amount of ganyen albasan da ake kawo min lawashi, sai kun yi mamaki inda muke shanya sa ba ƙaramin guri ba ne. Za mu je mu aje, saboda ni I believe in cewa albasa is something of natural. Kuma spices ce ta gaske a cikin abinci. Don haka in mun yi amfani da shi a nan wuririn, mun samar da wani abu ne, ba wai mun rage wani abu a lafiyarmu ba. So ka yi amfani da natural abu, and wancan idan ka je ka yi, kun san duk wanda zai yi spices a kasuwa, even if za su sa chemical don ya ƙara musu ƙamshi irin nasu, dole spices da ganyayyaki ake yi. Wasu spices ɗin ma idan kun buɗe za ku ga har da su zare-zaren, wani zaren albasa ne, wani zaren bay leaf ne, wani, kun gane? Spices ne. To in zai maka wahalan nema ka ce ban san inda zan ga kaza ba, alternative ɗin shine ki je kasuwa ki nemi spices ɗinki. In kika ga dama ki ce ga beef wanda ake dafa beef da shi, kika ga dama ki ce ga wanda ake dafa chicken da shi, na ware ni ma magin da zan yi wannan ina son ya zama mai chicken ne. Muna magana akan waɗannan kenan, kuna fahimta na ba? Alhamdulillah. Now, mun yi exfoliating gishiri, mun nemi flavor and aroma, mun soya wancan garin, ko? Me ya rage mana? Ba ruwanmu da alkama da shinkafa. Ku aje su a gefe ɗaya. Su mun kawo su ne saboda muna so mu ce abin da yake cikin su na maiƙo iri ɗaya ne da na waken soya. Kun gane? Mu ajiye su a gefe ɗaya. Idan muka ga dama, in muna so mu sa mu mai da magin ya zama cube, ya dunƙule, za mu iya amfani da alkama. A wajen niƙan sai mu sa garin alkama, saboda alkama naturally tana da danƙo. Waken soya bai da danƙo. Abin da ya kamata a sa wa Maggi in ana so ya zama cube, a sa masa alkama. Kun gane? Amma you believe me, duk kamfaninnikan Maggi yanzu abin da suke amfani da shi shine masara ko kuma rogo. Mafiya yawa da rogo ne. Za ka ga ma sun rubuta cewa akwai intake na rogo ko kuma maize. Saboda me? Saboda suna so ya ba su wannan texture ɗin na laushin danƙo da magin zai yi. In ba ka da ledan da za ka sa shi, ko da ka mai da shi cube sai ya warware. Wannan takurewar da yake a cikin leda ita ce take sawa ya remaining a cube ɗin. Amma in kuka duba kina ciro shi daga cube, sai ki ga kamar ga gishiri daban, ga gari-gari daban, ga kuma wani abin da ya haɗa shi. Dan Allah ba haka ba ne? To ai wannan starch ɗin da suke sawa shine yake harhaɗa shin. Kun gane? Da mun san cewa starch ne, mu ma da sai mu ce da Allah kar ku sa, ku sa mana shi a leda. Kun gane? Amma wani abu ne na beautifying and coloring market. Mutum yana so ya gyara kasuwansa. Inda a ce Maggi a gari yake tuntuni da kowa ya koma yin Maggi a arewa. Sun yi dabara sun sa shi a wannan ledar. Idan kika zo kina so ki sai ki ta tunani meye wannan. Ai da yawa yawan mutane ma ba sa tunanin meye a cikinsa. Kawai su dai su saya. Mutum ya saya ya amfani da shi ne. So za ki iya amfani da alkama kaɗan saboda me? Saboda kina so ya baki ɗan wannan danƙon. In so kike ki mai da shi cube kenan. Amma ni ban ga dalili ba ma. Za ki iya yin shi haka kawai. Ke kin san me kike ci, kina da yaƙinin abin da kike yi. Now, sai kika zo kika ce to na gama da waken nan, na gama da beautifying gishiri na, na yi exfoliating na mai, na yi iodizing ɗinsa, sannan kuma na samu abin da zan yi amfani da shi na flavor and aroma ɗina.
Sai kala da take gefe ɗaya. Ba ku tuna min kala ba. Kala ɗin nan idan kin samo ta, akwai wanda zai ce yana son natural color. Natural color ɗin nan ai dama kowa ya san turmeric ne. Turmeric kala kala ne. Yellow, pink, ga su nan kala kala ne. Turmeric kusan ya kai 12 colors. To, in za ki amfani da natural turmeric ne kika sa shi a ruwa, kamar Maggi Knorr, wani magin Indiya Knorr yellow, kun san shi? Knorr ɗin nasu da ke a farko. Ai suna amfani da natural color ne. Kun san a Indiya suna shuka kala, ko? Su nomanta suke yi. Suna amfani da natural color. Knorr kenan, magin Indiya ne. Za ku ga ana samun shi ana, amma ba da yawa ba gaskiya. So, in za ki amfani da natural color, you can use turmeric. Turmeric is a natural color. But akwai food color a kasuwa wadda za ku ga ta ₦50 tana dafa shinkafa ta kai kwano nawa. ‘Yan kaɗan ɗin nan, kun san food color wanda za ku ga ana girki-girki da shi a cikin supermarket. Ni wannan abun tsoron sa ma nake ji. Wani kuma mutum bai da wani option da shi dole ake Maggi. But gaskiyar magana, in zaka yi amfani da turmeric. Turmeric natural color ne. Kun gane? Unless in baka so kamshin turmeric ya fito maka a kalan, kai amfani da ruwansa ba garinsa ba. Ki jiƙa shi a ruwa sai ki yi amfani da ruwan. And in kina so kalan ya fita miki yadda kike so, use it on salt. Ki yi amfani da shi a gishiri. Ki fara zuba ruwa, misali, okay, na zuba ruwa, na zuba kala a ciki. Wancan natural salt exfoliator ɗin na zuba shi a ciki ko sukarin, saboda bana so ruwa ya shiga da yawa. Ruwan kalar nan, gishirin nan naki da yake fari, sai ki zuba masa a ciki. Kina cakuɗawa za ki ga gishirin ya zama ba fari ba yanzu. Kun fahimce ni? Gishirin kika fara coloring kenan. Wannan garin su spices ɗin duk da kike da shi, shi kuma ki yi amfani da shi akan gari, gari da gari, waɗannan kuma dama akan gishiri zaki. Wai dan Allah da wahala ko babu? Ba ta wahala ko? Yanzu aka so ki je Kano sai a ce bi ta nan ki nufi Birnin Kudu, kawai kina wucewa ki sha kwana ki ɗau hanya. Amma in na so in baki wahala in ce nan zaki sai kin je Lagos, sai ki zaga ki bi ta Enugu, ki miƙe can, ki tsallaka ruwa ma sannan ki zagayo Kano. Zaki kuma sha'awan ki koma Kano? Zaki kuma sha'awan ki koma Kano ba. So kin yi coloring wannan, kin sa shi a gishiri, gishiri ya tashi kala, kin kawo wannan garin kin zuba, wallahi kina haɗa za ki ga Maggi ya tashi. Kuma wallahi a gaban ku za mu yi yanzu. In muka gama kowa zai ɗan daddanse ko? Eh, in mun gama kowa sai ya ɗan daddanse. A gaban ku za ku ga ya tashi. Babu wata wahala. Kun gane? Abin da kawai kake buƙata wanda zai ɗora ka akan hanya. Wanda zai ce maka ga yanda za ka yi, ga yanda za yanzu ba a baki na gama faɗa ba, na rantse da Allah na san malama in ta je gida sai ta yi. Malama ko ba mu yi ba a gaba wallahi sai ta yi. Na san ga malama a zaune a baya, wallahi sai ta yi. Kun gane? Amma before hankali bai kawo kan cewa haka ake yi ba. Kun gane? Saboda haka na roƙe ku Allah da Annabi cewa in kana da wani ilimi da ka san zai amfanar da al'umma, kar ka ɓoye shi. Kar ka ɓoye shi. Saboda me? Saboda wataƙila ni yanzu ban sani ba a nan wannan magin rayuwar wani ya canja sanadinsa. Na sani a wasu gurare rayuwa da yawa ta canja sanadinsa, kuma wannan kaɗai ya ishe ni alfahari. Ina jin daɗi cewa okay, rayuwar mutane ta canja sanadin wannan abun. I believe cewa in akwai wadda take da wata tambaya kafin mu fara, duk abin da na faɗa da baki yanzu shi za mu yi. Muna da garin a nan, muna da gishirin, muna da komai. Za mu yi shi yanzu a gaban ku. In muka tashe shi kowa zai ɗanɗana a bakinsa, sai a bani credit ɗin, maki nawa za a bani. In bulala uku ce kuma sai in tsugunna. Ina Zara'u? Malama.
Kai, masha Allah, to, me addu'an tashi ko? Ah, ba ku. Sallu ala nabiyul karim. Alfatiha, oh, to, ku saurara. Yawo. Eh, na ci fara mu tashi ne. Gaskiya malama ta yi ƙoƙari, kamar yadda ta faɗa ne, ko karantarwan ta yi, ba ta yi shi a aikace ba. Ina ga kamar zai ishe mu a ce mu je mu koya ko? Dama akan ce sai an gwada ko? Kuma wai da mene aka ce ake tashi? A'a, ba rarrafe ba, irin abin da wai idan ka akan ce dai practice make perfect ko in ji Turawa. To akwai na Hausawan ma. Idan ka gwada kika samu kuskure, to gobe kuma sai ki sake gwada ki ga wancan abin da kika kuskuren ba za ki sa ba sai ki. To amma sai ta zo mana da abin da sauƙi ma ta ce za ta gwada mana. So da Allah mu maida.